Daga yanzu hijab za ta rinka saka, in dai za ta zauna a Kano da ni, wallahi sai ta sa hijab.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a fa ta saka wa Rahama Sa'idu takunkumin saka hijabi. Ta ce inda za ta zauna da ita a garin Kano, to kullum ta dinga saka hijabi. Ba za ta lamunci rashin saka kayan mutunci da Rahama Sa'idu take yi ba, saboda a halin yanzu ta je gidanta domin mata gaisuwa. Wannan dai takunkumi da Rashida Mai Sa'a ta saka wa Rahama Sa'idu ya zo ne bayan da Rahama Sa'idu ta kai wa ita Rashida Mai Sa'a ziyarar ban girma domin ta gaishe ta, sannan kuma ta karɓi wasu shawarwari daga gurin ita Rashida. Wanda a haka ne Rashida ta samu dama domin ta gaya mata gaskiya kan cewa ya kamata ta dinga saka hijabi, ta dinga kuma suturta jikinta, saboda kowa ya sani kyawun mace shine suturta jikinta da kuma tarbiyya. Wanda haka ne saka Rashida Mai Sa'a ta tabbatarwa da Rahama Sa'idu waɗannan lakcoci. Lallai dama an ce da na gaba ake hango zurfin ruwa. Wanda haka ne ya tabbatar da cewa ya kamata duk wani wanda yake harka, ko sata kake, ka dinga zuwa kana duban magabatanka, wato bosses ko kuma mu ce godfathers, wanda sun riga ka shiga wannan harka, domin su dinga ɗaura ka a layi. In dai baka bibiyan magabata, to lalle zaka dinga tafiya a duhu. Wanda haka ne saka Rahama Sa'idu ta yi smart move, wato motsi na basira, ta je ta samu waɗannan baiwar Allah Rashida Mai Sa'a, domin su sun ga jiya sun ga yau, gobe ne na Allah, ta bata waɗannan shawarwari. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku irin yadda Rashida Mai Sa'a ta yi wa Rahama Sa'idu faɗa, kuma faɗan dai da alamu ya shiga jikinta. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Daga yanzu hijab za ta rinka saka, in dai za ta zauna a Kano da ni, wallahi sai ta sa hijab.
Na saka, zan ma ci gaba da saka. Gashi na zan zo gaida ke ba hijabi na sa ba.
Wato da kika zo gaida ni.
A'a, wata ina nufin na shiryu, ba zan ƙara saka wannan.
Tsakaninki da wa?
Insha Allah. Insha Allah.
Kin tabbata?
Wallahi.
To alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
To barka da dawowa, bari mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna. Inda Madam Korede ita ce comment na farko, ta ce yawwa anti, ki ci mun ƙaniyanta a Rahama Sa'idu. Kin dai ji abin da aka ce miki ko? To Madam Korede mata tofa albarkacin bakinta inda ta ce anti Rashida ta yi daidai. Sai daga nan kuma Harith Bakob ya ce wannan hijab ɗin da yana magana da tuni ya yi. To ko me kake nufi? Oho. Sai daga nan kuma Muki VB ta ce dariyar kamar ta shaiɗan. Kai, ai dariyar Rahama Sa'idu to ga ta ga kamar ta dai. Dariya kamar injin markaɗe. Sai Mamas Bon ta ce ita hijab ne a jikinta, mai wa'azin kenan. Kun ga ƙofar mutane kuna da matsala. An ce dama malami ko mai wa'azi ka bi abin da yake faɗa, ba wai ka bi salon rayuwarsa ba. Kuma ko babu komai, Anti Rashida an je gidanta ne. Kin gane, Mamas Bon ne kike da suna kowa, an je gidanta ne, ba wai ita ta fita ba. So kin ga a home house ɗinta ne, so it's okay dan ta ɗan yafa gyale. Tunda is normal ma ko ba ta da gyalen ma ko wani, tunda gidanta ne. To yawa mutane ya kamata ku dinga yi wa mutane uzuri. Sai Muzammil ya ce, a Muzammil Aliyu Shari'a ya ce ya yi daidai shikenan, daga labani sai in zagi a ki koma Kebbi da zama. To wannan kuma wani Hausa ne. Sai daga nan kuma Awwal Tan ya ce tuban muzuru ne. Daga nan kuma Abdul Ado ya ce kai ka ji wata dariya kamar 'yar aljanna. Ai dariyar Rahama Sa'idu kan kamar injin markaɗe. Kana daga nan kuma Khalifa ya ce a Abuja fa. To me ya kawo Abuja kuma nan? Ana Kano. Sai daga nan Mr. Speaker IGD ya ce wato shi hijab shine tarbiyya kenan. So funny. A'a, ba wai hijab shine tarbiyya ba. Hijab alamu ne na mai tarbiyya. Yawwa. Sai Gibson ya ce wannan dariyar, ai dariyar Rahama Sa'idu kamar injin markaɗe. To ma sauraro, wannan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna min liking, comment da share. Na gode.